To yanzu malam, daga cikin ƙalubale ko matsaloli da kusan ka hango wa masu kallo da sauraronmu, kamar da mi da me ne kake ganin cewar a matsala iri kaza da za a ɗauki koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ɗora a wannan matsalar da ya zama mafita gare shi, kamar da mi da mi malam ka hango wa masu kallo da sauraro?
To alhamdulillahi, wannan abu ne misali manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam shi gabaki ɗayansa kamar wata jami'a ce mai zaman kanta. Idan muka ce jami'a, watan abin da malam zai fahimce mu, aka ce jami'a, jami'a wata matattara da take da varieties of faculties. Akwai faculty daban-daban, faculty of kaza, faculty of kaza, faculty of kaza. To kaman ka ce ma'aiki ka ɗauke shi a matsayin duk da shi a ammu min wannan ma. To amma za ka iya cewa misali kaman a ce jami'a ne, matattara ne da kowa da kowa yana tattare da shi a cikin ma'aiki alaihi salatu wasalam. To lura da shi a cikin misali yanzu mu ce matsalolinmu ne da kullum ya za mu ɗauke shi ta hanyar mahangar rayuwar manzo Allah mu warware shi, ai kusan shi ne kaɗai ma magani. Manzo Allah sallallahu ba shi ne kaɗai magani na rayuwar da muke ciki yanzu. Akwai wani baturen Ingila, an ce ya yi rubutu. A cikin rubutun da ya yi sai yake magana akan matsalolin rayuwa, can ƙasan yaƙi, nan ƙasan yaƙi, nan ba zaman lafiya, mu'amala ya gurɓace, zamantakewan iyali, zamantakewan al'umma duka ya lallace. Sai yake cewa shi a saninsa ya san mutum ɗaya da wannan mutum in ka haɗa mashi kofin ti yanzu haka ka ije masa a gabansa, ya ɗauka ya yi kurɓa ɗaya, ya ije kofin nan, ya ce kafin ya ɗauko maka kurɓa na biyu ya warware matsalolin duniya gabaki ɗaya. Ana jiran a ji wannan baturen zai faɗa ko ya ce profesa wani ko wani wane, sai ya ce annabin musulmai alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ya ɗauki kofin ti ya kurɓa ɗaya ya ije, kafin ya ɗauko na biyu ya warware matsalolin duniya gabaki ɗaya. To yanzu izan misali malam ya kalla rayuwarmu a yanzu, matsala tsakanin mata da miji, matsala tsakanin ɗa da iyaye, matsala tsakanin aboki da aboki, matsala tsakanin maƙoci da maƙoci, matsala saboda bambancin launin fata, matsala saboda bambancin addini, matsala saboda bambancin ƙabila, matsala saboda ƙasanka daban ƙasana daban. To duka irin waɗannan matsaloli saboda kai mai kuɗi ne ni talaka ne, matsala saboda ƙila kai malami ne ni ba malami ba ne, duka ya da yawwa misali matsala tsakanin shugaba da wanda yake mulki, duka sun tabaibaye al'umma.
Shugaba da wanda ake shugaba.
Yanzu muna wani irin rayuwa misali tafiya ta baibai a rikici, wadda misali mun kasa gane ina ne kibla. To shi daman duk sanda aka samu rikici, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake ce mana iza tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul.
War rasul.
To misali kaga sai mu ɗauko manzan Allah sallallahu a matsayin madubin dubawa, ma'auni wadda za a kalla a ga cewa ta yaya za a samu mafita. To bari mu ɗauko misali kamar a matsala misali na abin da yanzu ya fi ciwo mana tuwo a ƙwarya na rashin tsaro, rashin zaman lafiya, rashin aminci a kawunanmu. Wata rana sashin sahabbai sun zo wajen ma'aiki alaihi salatu wassalam, sai suka kai mashi kuka na irin halin da ake ciki. Ba kowa ba ne shine misali rawun hadisin shine Addi bin Hatim. Sai manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam sai ya ce mashi in rayuwa yayi maka tsaho zaka ga mace za ta taso tun daga Sana'a za ta tafi har ya zuwa Maka ta zo ta yi ɗawafi ba tare da ɗan rakiya ba, ba tare da makami ba, ba ta tsoron komi sai Allah. Saboda misali a wancan lokacin da aka kawo kukan tsaron ya gagara, hankalin al'umma yana tashi, babu aminci tsakanin mutum da mutum. To idan muka ga yaya za a samu warware wannan, kaga manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a farkon karan zuwan shi Madina, bayan ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, manzo Allah sallallahu ta'ala sai wani irin making establishment, sai irin misali shimfiɗa wata irin sabon rayuwa Wanda wannan sabon rayuwar da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya shimfiɗa kusan shine yanzu masu mulki da wanda ake mulka, makoci da makoci suke bukatan irin shi. Ma'aiki alaihi salatu wasallam da ya je Madina, farkon abin da ya fara gabatarwa shine samar da mazauni ko matsuguni ko wajen bautan Allah. Ce misali kamar masallacinsa shine farkon ma'ana ƙulla alaƙan shi da Allah shine samar da masallaci. Wannan masallacin manzo Allah sallallahu sai zama misali kamar shine za mu iya cewa kamar administrative block nasa na gudanar da sha'anin mulkin al'umma, tunda yanzu Allah ya ɗora masa wani ɗawainiya na gyaran halitta da daidaita su. Manzo Allah sallallahu ta'ala wasallam bayan wannan sai ya ƙoƙarin ƙulla alaƙan baƙo da ɗan gari. Ana ya fahimce ni?
Muna fahimta.
Ƙulla alaƙa tsakanin baƙo da ɗan gari. Mutanen Madina su ne masu ƙasa, mutanen Makka baƙi ne zuwa suka yi. Manzo Allah sai ya amfani da hikima tasa ilahi wajen cewa wane ne ma aboki da wane, wane wane abokinka ne, kai kuma wane abokinka ne. Da haka yanzu kai ɗan gari, shi baƙo, ya rage naka, ni dai na baka shi amana. Amma me zai ƙulla alaƙan ku shine igiyan musulunci, wa tasimu bi hablillahi jami'an. Wannan alaƙa ruhiyya da manzan Allah ya ƙulla tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka, sahabbai har suna cewa a wancan lokacin ƙarfin alaƙan ya kai ma inda mutumin Maka zai mutu bai da kowa, mutumin Madina zai gaje shi. In mutumin Madina zai mutu bai da kowa, mutumin Maka zai gaje shi. A da ba san kowa ba, da misali ba san junansu ba, ba wani alaka ko na kusa ko nesa. Inda sun haɗu misali kafin nan tsakanin Ausu da Khazraj, wadda cikinsu ma faɗa tsakanin wannan kabilan da wannan kabilan, manzo Allah sai ya zo daga nan sai ya maida su jiki ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya, tana daman usulin su ai Banu Qaila ne. Sai ce musu yanzu ba sunan ku Ausu ba, ba sunan ku Hazar ba, sunan ku Al-Ansar. Kaga sai ya fara da ɗinke su su a kankin kansu, ya maida su jiki guda ɗaya. Bayan ya mai da su jiki guda ɗaya, sai ya zo tsakaninsu da baƙi, su ma sai ya ɗinke su ya mai da su jiki guda ɗaya ta hanyar misali al-muslimu ahul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, uhuwa islamiyya. Sai ya kai ma annabi, sai ya faɗa wata hadisi na shi wanda ke ɗauke da ma'ana na falsafa, wanda yake cewa yanda ya kamata musulmi da musulmi ya kasance kamar yanda zubin jiki yake. In idanka na ciwo, to duk jikin zai ɗauka da zazzaɓi. To haka ya kamata musulmi da musulmi su kasance. To yanzu misali muna magana ai musulmai ne, zaman annabi a Madina. To ai annabi sallallahu da ya zo Madina bai zauna da musulmai kaɗai ba, akwai Yahudawa, akwai su Banin Nadir, akwai su Banu Qainuqa da makamantansu. Sai manzo Allah sallallahu ta'ala sallam sai ya ce to kuma yanzu ku zo mu haɗu a matsayin zaman ƙasa ya haɗa mu, addinin ku daban, addini na daban, jama'an ku daban, jama'an mu daban, to amma yanzu muna zaune a ƙasa ɗaya ne. In an taɓa mu, ku an taɓa ku, in an taɓa ku, mu an taɓa mu, saboda zaman ƙasa ya haɗa mu. Da haka idan muka ba da ku akan wani abu ya taɓe ku, to wata ran abin da ya taɓa ku zai tsinko zai faɗo kanmu. In kuma kuka dare mana, kuka ba da dama aka taɓa mu, to abin da ya taɓa mun na watan kuma zai tsallako kanku. To kaga in haka ya faru sai ya kasance duka al'umman ta watsi. Sai ce to ku zo mu haɗu a matsayin ƙasa ya haɗa mu, mu zo mu ɗinke a matsayin mu ma jiki ɗaya, mu ba garin mu kariya. Abin da ya haɗa mu ya haɗa mu, abin da ya raba mu kowanne ya je da abin da ya raba shi. Kaga wannan shine misali mataki na farko da al'umman yanzu muke bukatun shi. A wancan lokacin da ake zaman, wanda yake ba Yahudi da ke zaune a Madina baya kwana da fargaban musulmi zai kai masa hari. Musulmin da ke zaune a Madina baya fargaban ba Yahudi zai kai masa hari, saboda manzon Allah ya zaunar da su, an shirya wani alaka, an shirya wani kawance, an yi rubutaccen yarjejeniya. To kaga sai suka zama suna zama cikin aminci ba kafin su Yahudawa su warware alkawari. To kaga wannan majma'a ko kuma taron al'umma in aka samu wannan, to insha Allah an ɗinke barakan da Zai haifar ma al'umma sallallahu al'umma ma'aiki alaihi salatu wasalam. Sannan an samu tabbataccen natsuwan zuciya da tsaro. To yanzu me zai faru? Kasuwanci zai ci gaba, zamantakewa zai ci gaba, auratayya zai ci gaba, sannan mu'amalan mutum da mutum zai ci gaba. Zan je garin ku in yi harkoki, ba na tsoro, komin dare zaka zo gari na. Sannan kuma manzo Allah sallallahu ta'ala sallam bayan wani abu na guda biyu da yayi wanda zai taimaka wajen rage zaman ɗarɗar shine misali su mutanen Madina da suka zo, aka zo aka tadda da yake su manoma ne, masu gonakin dabine ne, wancan kuma galibin su misali su ba saba da noma ba saboda maka ƙasa ne na fako, sai suka dinga raba gonakin su suna ba su su samu abin yi. To wannan yana da sana'a, da safe yana gonansa, wancan yana kasuwansa. Ina na ga lokacin da za mu zauna muna tattauna abin da zan cutar da ɗan uwana? Kana kasuwa, ina gona, kana wajen aiki, ina makaranta. Kowa yana da abin yi. To amma idan ya kasance babu abin yi, shi yasa za ga lokacin da Abdurrahman dan Auf shi da aka bashi ma gona, aka bashi abu, sai wanda aka haɗa su godiya ce, "Na gode, amma ni abin da nake so ka nuna ma hanyar kasuwa," tunda tun a maka abin da ya iya kenan ya saba. To kaga manzo Allah wannan wata hanya ne na wajen tabbatar da tsaro, ingantuwan arziki, zamantakewa mai kyau da zaman amana. Saboda idan ya kasance kuɗi na yawo hannun mutane, ba zan kwaɗayin naka ba, kai kuma ba za ka yi hasadan nawa ba. Kana harkokinka, ina nawa, za ka ci a gidanka, zan ci a gidana, in ban da shi zan taimake ka, saboda wancan yan uwantakan da annabi ya kulla musu. To kaga wannan na daga cikin matsalolinmu ne yau, wanda kuma misali baraka ne mai girma idan muka ɗauko wannan siga na rayuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To insha Allahul karim abin da ke zame mana tashin hankali zai zamo mana aminci, abin da ke zama mana tsoro zai zamo mana natsuwan zuciya ta wannan ɓangaren kenan.